Musayar Ruhi kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Tashi ya yi zaune ya dubi Ammi sosai, idanuwan shi sun yi ja sosai, ya ce, "Ammi, don Allah ki bari na saki Hamidat. Dama ta nemi hakan, na ce ta bari sai mun dawo gida, kuma gashi mun dawo. Ammi, a yanzu ban damu da kowa ma ya san lalurata ba. Ai ba ni na ɗaura wa kaina ba, amma ganin Hamidat a cikin idona yanzu mugun baƙin ciki ne a gare ni, don tabbas ni ma ban yarda brother ɗina ya zauna da mata irin Hamidat ba, Ammi, gaskiya." "Dakata Hussein, kamar yadda na ce a bi komi sannu, to ni ma ban yarda ya ci gaba da zama da Hamidat ba, amma akwai lokaci kaji." Miƙewa Ammi ta yi ta fita zuwa fat ɗin Sarki Jabir. Bayan fitar Ammi, Hamad ya dubi Hamud fuskarsa ɗauke tamke ya ce, "Gaskiya Hamud kana bani mamaki, wai ni kam wannan Hamidat ɗin ita kaɗai ce mace ko idan ka rasa ta shikenan ka daina rayuwa? To ma wallahi gara ka dawo rakiyar mace. Yadda kake son Hamidat, idan da haka take son ka ba za ta taɓa ba ma wani kanta ba, ko da kuwa ita ce shugabar masu kuɗin masu mugun sha'awa. Ba zan iya yin rayuwa irin taka ba Hamud, ka canza don Allah, ka canza zuciyarka." Yana gama faɗar haka ya juya zai fita. Kamo hannun shi Hamud ya yi cikin raunananniyar murya ya ce, "Ka yi haƙuri ɗan uwana, amma ina son ka san cewa ita soyayya makauniya ce, tana shiga lokaci ɗaya amma fitarta baya yiwuwa a lokaci ɗaya. Tana ɗaukar tsayin lokaci kafin ta barka, musamman soyayyar mutum ta farko a duniya. Tabbas Hamidat ta yi min butulci a rayuwa, ko cikin mafarki ban yi zaton kwatankwacin haka daga gare ta ba. Amma Hamad, zuciyata tana tuhumata da laifina. Ina ji kamar ni ne sanadin saka Hamidat ta aikata zina. Da ina da lafiya da bata yi sha'awar aikata hakan ba, kuma da na sake ta da bata yi ba, tunda ta san za ta auri wani." "Dakata Hamud, ko ka yarda ko ma kar ka yarda, dole Hamidat mai laifi ce. Ita ɗin jahila ce, ko da ba ta taɓa zuwa Islamiyya ba, ba ta taɓa jin cewa aikata zina haramun ba ne, balle mutum mai aure. Lokacin da take gidansu yaya ta yi da sha'awar tata, sai yanzu ba za ta sake yin haƙurin ku dawo Najeriya ku rabu ba, tunda ita ta ƙi cire rai da samun lafiyarka. Hamud, Allah na tsani Hamidat ba tun yau ba, balle yanzu da ko ƙaunar ganinta ba na yi." Sosai zuciyar Hamud ta sake karyewa, saboda a duniya duk abin da ɗan uwan shi baya so to shi ma ji yake ya tsane shi. Maganganun Hamad a yanzu sun sake sa shi cikin tsanar Hamidat sosai. Cikin tashin hankali Sarki Jabir ya miƙe tsaye saboda tashin hankali jin wannan mugun labarin. Tsayin lokaci yana kaiwa yana komowa, sannan ya dubi Ammi ya ce, "Tabbas Hamidat ta yi ma Hassan mugun butulci, amma kamar yadda kika ce abu komai sannu, ko babu komai mahaifin Hamidat ƙani ne a gare ni, amma duk da wannan dangantakar ba zai sa na yarda Hassan ya ci gaba da zama da Hamidat ba." Daga haka ya fita daga fat ɗin cikin ɓacin rai. Hanan zaune cikin falo, kaka kuyangu sun gama gyara mata kwalliya, sai faman ƙamshi take yi. "Wow, masha Allah, gaskiya ta yi matuƙar yin kyau. Dama abu gurin mai kyau." Fitowa kaka ta yi daga bedroom, ta dubi Hanan sosai ta ce, "Masha Allah, gaskiya Hamad ya dace." Dama ta ƙarasowa ta yi ta ce, "Gimbiya Hanan, za ki je fat ɗin Hamad yanzu tare da rakiyar hadimai don kai gaisuwa a gare shi. Bayan kin dawo shi kuma zai zo don ya taya ki hira irin ta masoya. Tashi ki je, za ki tafi da madara mai sanyi saboda ya jiƙa maƙoshi. Wannan al'ada ce cikin masarautar nan ce da ma masarautar wasu, kuma ya zama dole a yi su duka. Tashi ki je, hakan zai sa kowa ya san cewa Hajiya Kilishi ta ba ku tarbiyya." Sosai Hanan ta ji zuciyarta tana bugawa. Cikin sanyin jiki Hanan ta miƙe, a hankali take ɗaga ƙafarta saboda yadda zuciyar take yin mugun shakkar nufar Hamad. Tare da rakiyar kuyangu suka nufi fat ɗin Hamad. Sallama suka yi a bakin fat ɗin, amma shiru babu amsa. Dama sun yi tunanin haka. Sosai zuciyar Hanan ta sake karyewa. Amsar madarar ta yi sannan ta ce, "Za ku iya komawa, kun san baya son hayaniya." Cikin sauri suka juya saboda dama kam ba ƙaunar ko da hanya ce ta haɗa su da shi suke ba. Sallama ta yi ta shiga. Abin mamaki, yana kwance saman kujera doguwa cushion, ya ɗaura ƙafar shi saman ɗaya. Hannun shi riƙe da wayarsa yana latsawa. Wata irin nannauyar ajiyar zuciya Hanan ta sauke. Ƙarasawa ta yi ta aje cup ɗin madarar a ƙasan lallausan kafet ɗin.
Makeken falon shi gwiwoyinta a ƙasa, haka ma idanuwanta a ƙasa. Cikin muryarta mai taushi ta ce, "Barka da hutawa, Yaya Hammad. Ga madara mai sanyi, kaka ta ce na kawo maka." Wani irin mugun tsaki ya ja ya tashi zaune. Shura kwaf ɗin ya yi da ƙafarsa, cikin zafin rai ya dube ta ya ce, "Allah ya sawwaƙe na ci wani abu daga hannunki. A da dai kam na ci, shi ma don ina kallon ki matsayin hadimata ne shi ne ya sa, yanzu kuwa ba ma ki kai wannan matsayin ba. Kin ga ƙasƙantacciyar baiwa, to ta fi ki matsayi a gare ni, saboda ni tun lokacin da Ammi ta ɗauko ki daga gidan marayu na tsane ki fiye da duk wani abin ƙi na rayuwa. Ina hangen dauɗar zina a jikinki, saboda babu wanda zai haifi ɗa ya kai gidan marayu in har ɗan mai asali ne, ɗan sunna. Allah ya sa dai kar a yi gadon zina. Ki tashi ki goge min wannan madarar, don kin san ni ban saba da ƙazanta ba. Ki yi gaggawar goge min ki fita ki bar min part saboda na tsani ganin ki." Yana gama faɗar haka ya miƙe ya shiga bedroom. Hanan kuwa kasa miƙewa ta yi saboda yadda gwiwoyinta suka yi mugun sanyi. Wani irin zafi ta ji ya taso mata a cikin zuciyarta, ga wani irin ƙaton abu da ta ji yana taso mata. Ya tokare mata zuciya, so take yi ta yi kuka amma ta kasa. Cikin sanyin jiki ta shiga gyara wurin ta fita, tana fita part ɗin Ammi ta nufa saboda za ta fi jin daɗin zamanta a can. Shi kuwa Hammad yana shiga ya nufi toilet, wanka ya ɗoro da ruwa mai sanyi sosai duk da kasancewar lokacin sanyi ne, kuma ga sanyin AC da ke cikin part ɗin. Tashi nashi fitowa ya yi ɗaure da tawul, sai faman rawar sanyi yake yi, sumar kanshi ta kwanta luf, sumar kanshi kuwa ruwa ya sa ta kwanta har saman idon shi har ƙasa Hammad. Daga sama har ƙasa Hammad namiji ne tsayayye, mijin nunawa sa'a, saboda ta ko'ina ya haɗu sosai. Ba don yana son Hanan ba sai na ce gaskiya Hanan ta yi dace da haɗe da babbar sa'ar miji irin Hammad. Ƙara sanyin AC ya yi sosai sannan ya shiga goge jikinsa da ƙaramin tawul. Kwanciya ya yi saman bed yana kallon sama, rintsa ido ya yi haɗe da cije lips ɗinsa da ƙasa tsayin lokaci sannan ya miƙe ya shiga shafa mayamayan shi. Cikin sanyin jiki yake yin komi kamar ba soja ba, ko na ce kamar wani abu ya sa shi jin mutuwar jiki. Shiga ya yi ta manyan kaya sosai, ya ƙara yin matuƙar kyau, sai faman ƙamshi yake yi kamar a yau yake ango. Ɗaukar wani key ɗin mota ya yi wanda yake cikin leda sabo dal. Taku yake yi a hankali cikin isa da ƙasaita da kanshi babu ko tantama ka san cewa jinin sarauta na yawo jinin jijiyoyin jikin shi. Bayan ya fito falo ya nufi wata 'yar ƙaramar wardrobe ya buɗe, wani kyakkyawan abu ya ɗauka wanda aka yi sealing ɗin shi da wani kyakkyawan abu da ka gani ka san kyauta ce ta musamman, wato gift. Fita ya nufi part ɗin kaka bayan Hanan ta shiga part ɗin Ammi. Zaune ta same ta a falo, ganin Hanan ya sa Ammi saurin miƙewa. Rugowa Hanan ta yi ta rungumi Ammi, sai lokacin ta saki kuka mai sauti sosai rungume ta. Sosai rungume ta Ammi ta sake yi sosai ta shiga rarrashin ta tsayin lokaci, amma Hanan ta kasa daina kuka, sai da Ammi ta ce idan ba ta yi shiru ba to fa ita ma za ta yi kukan sannan Hanan ta yi shiru. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke. Ta ce, "Haba Hanan, meye kuma na yin kuka? Sanar da ni damuwarki, idan kuma ba ki son wannan auren ne zan saka a dakatar da shi, kin ji autata?" Ajiyar zuciya Hanan ta sauke a karo na babu adadi, shanye sauran kukan nata ta yi ta ce, "A'a Ammi na, babu komi, amma ni dai na fi son zama a nan ba gun kaka ba, ina kewar mahaifiyata." Da nauyin numfashi Ammi ta sauke sannan ta saki murmushi ta ce, "Haba Hanan, haƙuri za ki yi, ai ke yanzu kin zama baƙuwar Ammi, kin ga dama wajen Hajiya sai ɗakin mijinki. Haka al'adar cikin masarautar nan take, idan har ya kasance angon da amaryar duk 'yan cikin masarauta ne, to fa ya zama dole amarya ta zauna wajen Hajiya har zuwa lokacin da za a ɗauke ta zuwa ɗakin mijinta. Maza mu je na mayar da ke tun kafin a ce min ba ni da kawaici. Kuma kin ga yau ne za ku yi hira ta musamman ke da Hammad a falon Hajiya. Mu je ko auta ta? Kar ki bari kunya, kar ki bani kunya mana Hanan, za ki yi hira da Hammad a gaban Hajiya da ɗaya daga cikin matan mai martaba da kuma jakadiya. A yau ne za a shaida cewa Hammad zai kula da ke kamar yadda zai kula da kanshi. Ke ma a tabbatar za ki yi da shi kamar yadda kike ji da kanki, sannan a tabbatar da cikakkiyar soyayyarku ga junanku. Don Allah kar ki bani kunya, kar ki bari kunyarki ta saka a mana dariya. Mu je kar su halarci gurin babu ke."
Sosai Hanan ta sake tsurewa da jin haka, tana ji a ranta cewa tabbas Hammad sai ya ɓata komi, ta yaya tsoron shi zai barta ta iya aiwatar da haka? Sun yi sa'a babu kowa har Hanan ta shiga bedroom, sannan Ami ta koma part ɗinta. Babu jimawa Hajiya Hajara ta yi sallama cikin part ɗin Kaka, ita ma kuyangunta. Kaka da ke zaune a falo babu jimawa fitowar ta duba Hajiya Hajara ta taɓa baki ta ce, "Ikon Allah, lallai Hajara, to ai ko ke ce Sarki Jabir ɗin sai haka. Ta yaya za ki shigo min da kuyangu har cikin falo na? Sannu uwar masarauta, maza ku fitar min da ke da su. Ki ce ma Mariya ta zo a madadinki, zuwa gaba sai ki kiyaye." Cikin sanyin jiki ta miƙe don babu yadda za ta yi, ta san ba a yi wa Kaka musu, amma cikin zuciyarta cewa take, "Hmm, ni dai kika yi wa haka ko? Na sha alwashin sai na saka ki baƙin ciki ke ma." Babu jimawa Jakadiya ta shigo, gaisuwa ta kwasa sannan ta nemi izinin shiga ta fito da Hanan zuwa falo. Bata izini Kaka ta yi ta miƙe cikin sauri ta shiga bedroom. Zaune ta samu Hanan a bakin bed, zuciyarta sai faman bugu take yi. Murmushi Jakadiya ta yi ta ce, "Yau za mu gani idan da gaske ne Hammad yana son ki, kuma za mu gani idan marar asali ta san yadda za ta kula da miji. Tashi mu je, jiran shigowar Yarima Hammad kawai ake jira." Cikin sanyin jiki Hanan ta miƙe suka fita falo. Bayan sun zauna ita ma Hajiya Mariya ta shigo. Hammad ya yi sallama, tun kafin ya shigo ƙamshin turarensa ya garwaye part ɗin. Runtse ido Hanan ta yi cikin takun shi na isa ya shigo, gaida Kaka ya yi cikin girmamawa. Ita ko Hajiya Mariya kallo ma bata ishe shi ba. Cushion ɗin da Hanan take zaune ya nufa, runtse ido ya yi ya jawo natsuwar shi sannan ya ce, "Assalamu alaikum, princess." Ajiyar zuciya Hanan ta sauke, jin yadda Hammad ya zo ya sa ta jin ƙarfin zuciya ta ce, "Aminu alaikas salam, my prince." Saukowa ta yi daga saman cushion ɗin ta durƙusa ta ce, "Na san ka shawo hanya, hakan ya sa na tanadar maka wajen hutawa mai laushi saboda gajiyar da ka tako da ita. Da gudu ta bar min prince ɗina." Runtse ido Hammad ya sake yi sannan ya kuma dake murmushi ya saki sannan ya zauna a aje kayan hannun shi yayi a gefen shi ya kamo hannunta ya ce, "Zo nan ki zauna, sabida zamanki a kusa da ni shine zai saka duk wata gajiya da na taho da ita ta gudu ta bar ni. Kin san kuwa yadda kike a gare ni? Kin san wane irin so nake yi miki, princess?" Cikin sanyin murya Hanan ta ce, "A'a prince, duk da zuciyata tana hasaso min yadda kake tsananin so na, to amma na san za ta iya yin kuskure ta rage min yawan soyayyar tawa a gare ka. Zan so na ji daga gare ka sabida na aminta da cewa zuciyarka da bakinka ba su min ƙarya ba." Ajiyar zuciya Hammad ya sauke haɗe da matse hannun Hanan ɗin yadda yake riƙe da shi tun lokacin da ya ce ta zauna. Cikin zuciyar shi ya ce, "Lallai ma yarinyar nan ta samo ni, yaya zan yi kenan idan na bayyana soyayya a gare ta na yi ƙarya kenan? Idan kuma na ƙi yin hakan to zan kunyata mahaifiyata, ya zan yi kenan?" Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ƙaƙalo murmushin yaƙe ya ce, "Faɗin yadda nake son ki abu ne wanda baki ba zai iya furtawa ba, saboda ya yi kaɗan ya iya bayyana shi, kuma bai kamata wasu su ji sirrin zuciyar Hammad ba. Jin wannan manyan furucin sai ni da ke kawai, princess." Murmushin ƙarfin hali Hanan ta yi sabida zafin da hannunta yake yi na matse mata hannun da ya yi. Ba da wasa ba cikin sanyin murya ta ce, "Ni ma na tabbatar da haka prince, zuciyata ta gaskata haka, ina son ka fiye da komi nawa, ya kamata na baka wani abu mai sanyi ka sha saboda tattakin da ka yo zuwa gare ni." Jin haka ya sa Hammad jin wani irin mugun haushi saboda ya sha alwashin ba zai sake cin abu daga hannun Hanan ba. Miƙewa ta yi, hakan ya sa ya saki hannun nata, cikin sanyin jiki take yin tako har zuwa wajen freezer. Cikin wani kyakkyawan cup ta zubo mai madarar ta dawo ta zama ta yi yadda za ta fuskanci fuskar shi sosai. Cikin shakka da fargaba ta nufi bakinsa da cup ɗin madarar. Dole ya amsa, ba don ya so ba sai don kar ya kwafsa, amma cikin zuciyarsa sai cewa yake, "Duk wannan abin da kike, ki sani ina yin sa ne domin in hukunta ki." Sau uku ya amshi madarar sannan ya ce, "Haka ma ya yi princess. Tabbas kin bani abu na musamman, lalle kin iya tarba saboda ina son madara mai sanyi sosai. Ni ma ya kamata na baki gift na musamman.
Key ɗin sabuwar motar hannun shi ya miƙa mata ya ce, "Wannan kyautar sabuwar mota ce ta musamman a gare ki, sai kuma wani gift na musamman wanda ya fi motar nan muhimmanci a gare ki. Ba kowanne ya kamata ya gani ba sai ke, saboda abu ne na daban a gare ki. Zan koma Princess, zan tafi da kewar kallon kyakkyawar fuskar ki. Zan kira ki na ji muryar ki kafin na kwanta bacci. Hakan zai bani damar bacci mai daɗi sosai. Na bar ki lafiya." To masu sauraro, wa ya ga Hamad da kuma Hanan? Anya, anya, anya! To sai dai in ce muku mu kasance cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar a manta, idan wannan ne farkon zuwa, a yi mana liking, a yi subscribe. Mun gode.